Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'an bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum jama'a, muna nan dai a bayanin da muke yi muku akan ainihin al'amura da suka shafi magunguna da cututtuka da kuma al'amura da ya shafi shafa aljanu, irin zalunci da suke yi ma mutane. To muna nan za mu ci gaba da yin bayani akan magungunansu da alamominsu. Bidiyon da muka wuce mun yi bayani akan ainihin alamomin da za ka gane kana da iska. In dai kana bin wannan tasha tamu a wadda ake kira watan Magani Media TV, insha Allah za ka ga irin abin da muke kawowa na magunguna da kuma alamomi na cutar iska ko sihiri da sauransu. To wannan bayanin da za mu yi, idan mutum misali ya samu kansa a cikin matsalar cutar iska kuma an yi abubuwa da yawa ba a samu nasara ba, to ga abin da za mu bayar albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Idan bugunmu ya zo ɗaya, sunan littafin da ke hannuna sunansa Wuƙayatul Insan Minal Jinni wa Shaiɗan. Wuƙayatul Insan Minal Jinni wa Shaiɗan. Idan muka fassara shi zuwa yaren Hausa, sunansa watan tsari, watan abin da ke tsare ɗan adam daga aljani da kuma shaiɗanin aljani wanda yake cutar da ɗan adam. Wannan littafi yana da muhimmanci sosai. Littafi ne wanda za ka iya gano illoli da matsaloli da suka shafi aljanu a taƙaice. Yana da shafi 344, kuma sunan mawallafin littafin Wahid Abdulsalami Bali Almisri, mutumin Misri ne. Wannan littafin za mu ɗan yi bayani akan abin da idan aljani ko shaiɗani ko wani a makamancin wannan ya shafi mutum, ɗan adam, namiji ne ko mace, ga irin abin da ya kamata a yi. Na farko dai, idan kana da sharuɗa da ka cika kamar guda 11 wanda nan gaban Allah da za mu kawo su, in kana da su za ka iya ruƙiya. In baka cika wannan sharuɗa guda 11 ba, yin ruƙiya matsala ne. Don haka za ka iya samun ruwa kawai mai kyau, ko na Zamzam ko ma'ul masin ko ma'u makkata ko ruwan sama, ruwa dai mai kyau. Sai ka tofa wannan ayoyin da zan ambata da surori. Idan ka tofa su, to insha Allahu ka ba mara lafiya da yake da alaƙa da cutar sihiri ko sammu ko kuma an turo masa watan kamar a watan ture na mayu, to insha Allahu za a samu nasara. Na farko dai za ka yi bismillah, sai ka karanta Fatiha har zuwa ƙarshenta, wala dalin, ƙafa ɗaya. Sannan sai ka ci gaba da karatu daga farkon a Suratul Baqara har zuwa faɗa Allah maɗaukin sarki, aya ta 1 zuwa ta 5, muflihun. Sannan za ka ci gaba da karatu duk dai a cikin Suratul Baqara daga faɗa Allah maɗaukin sarki, wa ilahu kuma ilahun wa la ilaha illahu ar-rahmanir rahim, Suratul Baqara aya ta 163 zuwa ta 164, faɗa Allah maɗaukin sarki, wa ilahu kuma ilahun wa har zuwa la ayatul liqaumin yaqilun. Bayan wannan kuma za ka yi a'uziya, sai ka ci gaba da karatu har ila yau dai a cikin Suratul Baqara daga ayatul kursiyu, faɗa Allah maɗaukin sarki, Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum, har ya zuwa hum fiha khalidun, aya ta 255 zuwa ta 257. Sannan za ka ci gaba da karatu har ila yau dai kana cikin Suratul Baqara daga za ka yi a'uziya, ka ci gaba da karatu amana rasulu har ya zuwa faɗa Allah maɗaukin sarki, fansurna alal qaumil kafirin, aya ta 285 zuwa ta 286. Sannan za ka ci gaba da karatu dai har ila yau, za ka shiga cikin, ka tsalle ka shiga cikin Surata Ali Imrana, za ka yi ta'awizi, za ka shiga karatu faɗa Allah maɗaukin sarki, shaidallahu annahu la ilaha illa huwal mala'ikatu ulul ilmi qa'iman bil qist, har ya zuwa faɗa Allah maɗaukin sarki, fa inna Allaha sari'ul hisab, Surata Ali Imrana aya ta 18 zuwa ta 19. Sannan za ka yi tsalle ka ci gaba da karatu ka faɗa Suratul Araf, za ka yi a'uziya kamun fara karatun, za ka tashi faɗa Allah maɗaukin sarki, inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin.
Har ya zuwa faɗa Allah maɗaukin sarki, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Suratul Arafi aya ta 54 zuwa ta 56. Sannan za ka ci gaba da karatu, za ka yi ta'awizi, za ka ci gaba da karatu ka shiga cikin Suratul Mu'minuna, faɗa Allah maɗaukin sarki, a fasabtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un, har zuwa faɗa Allah maɗaukin sarki, wa anta khairur rahimin. Suratul Mu'minuna aya ta 115 zuwa ta 118. Sannan za ka yi uziya, ka yi bismillah, ka shiga cikin Suratul Safati daga farkon ta, faɗa Allah maɗaukin sarki, wa safati safa. Za ka ci gaba da karatu har zuwa faɗa Allah maɗaukin sarki, fa atba'ahu shihabun saqib. Suratul Safati aya ta 1 zuwa ta 10. Za ka ci gaba da karatu har zuwa za ka yi tsallaka tafi Suratul Ahqafi. Za ka yi a'uziya, sai ka ci gaba da karatu inda Allah maɗaukin sarki yake cewa wa yasramna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran, har ya zuwa faɗa Allah maɗaukin sarki a cikin Suratul Ahqafi, ula'ika fi dalalin mubin, aya ta 29 zuwa ta 32. Sannan za ka ci gaba da karatu, kai tsallaka tafi cikin Suratul Rahman, za ka yi a'uziya kamun fara karatu, ka ci gaba da karatu cikin faɗa Allah maɗaukin sarki, ya ma'ashar jinni wal insi in istada'tum an tanfazu min aqdari samawati wal ardi fanfazu la tanfazuna illa bi sultan, har zuwa faɗa Allah maɗaukin sarki, fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Suratul Rahman aya ta 33 zuwa ta 35. Sannan za ka ci gaba da karatu, ka yi tsallaka tafi cikin Suratul Hashar, ka yi a'uziya kamun fara karatu, ka tafi wa Allah maɗaukin sarki, lawan zanna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian, har zuwa faɗa Allah maɗaukin sarki, wa huwal azizul hakim, aya ta 21 zuwa 24 a cikin Suratul Hashar. Sannan za ka yi tsalle ka ci gaba da karatu, ka tafi Suratul Jinni, ka ɗauko farkon sura ɗin, ka yi a'uziya, ka yi basmala, ka tafi da Allah maɗaukin sarki, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, har zuwa faɗa Allah maɗaukin sarki, shihabar sada, Suratul Jinn aya ta 1 zuwa ta 9. Haka za ka ci gaba da karatu, ka yi a'uziya, ka yi basmala, ka yi ƙulhuwallahu ƙafa ɗaya, ka yi a'uziya, ka yi basmala, ka yi falaki ƙafa ɗaya, ka yi a'uziya, ka yi basmala, ka yi nasi ƙafa ɗaya. Bayan ka gama wannan karatu, to alhamdulillahi, za ka yi niyya cewa babu wani wanda yake saukar da cuta ko ya kore cuta in ba Allah ba. Da haka sai ka yi niyya mai kyau, sai ka ba mara lafiya wannan tofi da ya zo a shari'a, ya zo a nassi, insha Allah za ga wannan cutar ta yi sauƙi. Sannan akwai haɗaɗɗen maganinmu na karya sihiri da muke da shi, wanda muna kiran shi Bakura Shayaɗin, wanda muna haɗa shi muna tura shi gurare ƙasashe da dama, kuma ana cin daɗinsa. Sannan akwai na ruwa da shi ma muke da shi. In mutane suna so haɗaɗɗe, sai su yi mana magana a nambobin da muke sa a editing. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Minasiya, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Sannan kuma ranar Talata ake wannan program, sannan ana maimaita ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Sannan ina da tasha ta da nake fassara mafarki mai suna Fassara Mafarki TV YouTube channel. Sannan kuma ina da tasha ta da nake ɗora irin wannan bayanin da nake, sunanta a Magani Media TV, wanda ita ma tana cikin channel ɗina. Sannan kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku irin wannan bayaninnika ɗin a koda yaushe insha Allahu. Sunana Muhammad Awal Abdullahi kamar yadda muka sani. Assalamu alaikum.